Asali, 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 sanin asali, asali, asali.
Yau kin gaishe komawa, kin ga munafikin?
Wannan ɗan iskan mara mutunci wanda zai bata min ya.
Inna lillahi wa inna
Rufe mun bakin ki. Dama abin da ake gaya min da gaske ne? Ba kike wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ɗan iska mara mutunci. In ba ɗan iska ba, wace ce kika ga tana bin namiji ɗaki? Dan iska mai fitsarin kwance, ci min ubansa, tsinta mai mari mara mutunci. A'a.
Mara mutunci, yau sai na ga waye uban ka duk garin.
Rabu da shi, rabu da shi, ba ni shi, ba ni shi.
Yawwa. Mu je.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Tunda kin fi son ki mutu
Soyayya mai kai bawa.
Corporal.
Yes, sir.
Ki zo mutum da ciwo ki ci mun zo, ina son ganin sa.
Okay, sir.
Ya to mun da wannan mutanen wanda suke da kes wanda ya gaya mun.
Sir.
Ki sosai ki makina so da sosai, gashi san har yayi rasai, kowa ya shaida hakan ne.
Dan Allah ya labai a taimaka a bani ɗana in tafi da shi. Saboda wancan ɗan iska mara mutuncin so yake ɓata min rayuwar 'ya.
Dubi fuskan wannan yaron, shi fa ya je da katti matasa abokan shi yasa amar duka, kuma ya riga ya confess, amma kawai ki ce a baki ɗanki ku tafi, haka ake yi?
Ai ka san jini ɗaya ba wasa bane da yake ƙanwarsa, saboda ya ga zai lalata mata rayuwa shi yasa.
Ba hukuma kenan, ba hukunci, ba zai iya kawo shi nashi jini in suka zo suka afka muku gida sai ya kenan, sai a zo a gayyace mu je mu taya ku yaƙi, haka ake yi?
To don Allah ka yi haƙuri, ina neman afuwa a bani shi.
Allah ya rufa asiri. Kai, ya siyaro.
Yes sir, oga.
Kawo su, bari ma mu je interview da su tukuna.
Okay to. Kai, ku tashi.
Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kai na, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na, ba ni ne na iba kuma sannan babu sani na, tsautsai ne wannan ko jarabawar da ta faru. Sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali.
To kai ya aka yi haka? Ka sa aka da kin mutum yanzu inda da tsautsayi ya mutu a dukan da aka yi masa. Me za ka ce?
Yallaɓai, ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka baka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Gaskiya a matsayinki na 'ya mace, ban taɓa tunanin haka zan ki ba a matsayinki ta 'ya mace baliga kuma musulma. Ya za ki tashi kawai ki je ɗakin saurayi bayan ba muharramin ki ba ne? Saboda me? Wannan daidai ne? Kina ganin daidai ne?
Ni ma wallahi bayan zuwan ta sai da na faɗa mata haka.
Kai da Allah munafikin Allah ta'ala mara kunya, bayan muna shiga ɗakin ta ƴarta za ka lalata, muna shiga kana shirin yi mata aika-aika, baki mai bakin hali.
Kai ba musulmi ba ne? To ina so ka sani don ubanka. Tun da iyayenta ba sa son alaƙar ka da ita, me dalilin da za ka ringa dagewa har sai ta je ɗakin ka?
Saboda kai ka cikakken ɗan iska ko? Kuma ina so ka sani, iyayenta fa su ta ringa zuwa ɗakinka. Kuma me alaƙar da za ta zo ɗakinka? Na farko ba matarka ba ce, kuma ko da budurwarka ce, kar ka manta da cewa akwai addininmu da al'adarmu, inda hakan bai baka damar ta shigo ɗakinka ba. Kuma me sai dai ka je ƙofar gidansu ko cikin gidansu a gaban iyayenta. Ya kake nema ka jefa kanka cikin matsala, kuma ko da wani abu bai faru tsakaninka da ita ba, baka da mafita. Baka da mafita. In aka ce ya faru, ya faru ne. Akan haka za ka iya shiga mummunan hali, ka shiga matsalar da you will find yourself where you will never expect to be. This is nonsense. Ba ku da hankali. Ko yarinta ce take sa kuke yin haka? Kai kuma abin da kai, ka taka doka ne. Ka taka doka ne na gwamnati. Yanzu kai za ka je ka gayyaci samari matasa majiya ƙarfi a jiki, su je su cuccuɗa shi. To misali, kana tunanin cewa wannan abin da ka sa a yi masa idan ya kuma fa, do you think the government will not take any action against abin da kai ba? Ka san dole hukuma ta ɗau mataki akan abin da ka aikata. So wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya yallaɓai, na yadda na yi kuskure, amma ba zan ƙara ba, a yi min afuwa.
Hajiya, kin san mu a hukumancen an zo wajen mu ta ɓaci. Kuma in ta ɓacin nan ƙoƙarin mu ga ya za a gyara. Yanzu ina so in sani a gare ki, ya kike so a yi? Kina so a yi muku sulhu ne ta yadda za ku fahimci juna tsakaninku, a saka mataki a tsakiya yadda hakan ba za ta ƙara faruwa ba, ko kuma a'a me kike so a yi? Ko in haɗa in tura ku kotu?
Ni yanzu abin da nake so, so nake a shiga tsakaninsu a raba su. Amma kuma muddin ina raye ni dai idan ina numfashi wallahi ba zai taɓa aurenta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta wallahi wannan dai.
Na dawo gare ka. Ka ji abin da mahaifiyarta ta faɗa. Ba sai na ƙara nanata maka ba. Inda ta amince yanzu za mu cike muku FR ne kawai tura kotu. Wallahi a kan wannan alƙali zai iya ɗaure ka. Amma ta ce ba haka take buƙata ba. Maslaha take buƙata a tsakaninku. Ko maslaha da ta kawo mai sauƙi ce, mai kyau ce. Don haka ina so ka sani, zan muku katanga tsakaninka da wannan yarinyar. Zan muku katanga, kuma katangar da za ta zama ta ƙarshe. In ka rushe wannan katangar, wallahi you find yourself very difficult.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Hajiya, kin ji abin da ‘yarki take faɗa har da kuka, kin ji dai da bakinki. To ala hayya alam, kamar yadda na faɗa a baya, mu aikin mu sulhu ne da sasantawa da gyarawa. Ba ma so kuma abin da zai kawo rashin fahimtar juna a zo kuma ana da na sani a kodayaushe. Zan baki shawara, kuma gaba ɗayan ku ma, ni ina ganin me zai hana na ba ku daga nan zuwa gobe jibi, kwana 2 kenan ko? Ku je ku zauna, ku tattauna, ki tattauna tsakaninki da yaranki. In ta kama a kira wani wakilinsa ko wani wanda ya kamata a zauna a yanke maganar ta dace. Abin da kuka tattauna kuka fahimta kuka aminta kuka yarda da shi, ku dawo nan ofis ɗin, ni kuma in sa ku rubuta agreement tsakaninku da shi ko tsakaninku da iyayensa ko tsakaninku da danginsa. Abin da ya sa nake gaya miki haka, a ita da take wannan kukan, ki je ki buɗe zuciyarta ta gaya miki gaskiya. Sa'ilin nan ki fahimci ya tafiyar ta kasance kafin ki yanke hukunci. Kin ji ko? Wannan shine shawarar da na baki da Allah. Amma ki haƙuri, ku je ku zauna, jibin ku dawo. Kai kuma Nawaf, ka sani wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin nan zai iya Zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba ne.
Wallahi yallaɓai, wannan babu wani zama da za mu yi da shi. Kawai yarjejeniya za a yi, babu shi babu ‘yarmu. Idan kuma muka sake ganin shi tare da ita, za mu zo za a ɗau hukunci.
Ka ji abin da babban wanta ya faɗa, kuma dama mahaifiyarta ita ma akan haka take. Ni ma inda zan baka shawara, zan ce ka yi haƙuri. Zan baka takarda a nan tunda ba sa buƙatar wani dogon zama. Za ka rubuta wanda take na ba ka yi ba ita. Za ka sa hannu, ita ma za ta sa hannu. Ka ji abin da na gaya maka? Ka ji abin da na gaya maka? Wannan shine umarnin da zan baka. That's all.
Cin amana sanin asali ga
Shikenan, tunda ka yarda. Hajiya, kin ji abin da ya faɗa. Ya aminta. Zan sa yanzu za a rubuta muku takarda ta yarjejeniya, agreement. Za ku je, za ku sa hannu. Tun daga DCO yana nan, he took over everything. Zai ɗauki nauyin komai. Zai sa a rubuta takarda, aka rubuta takarda da duk inda za ku sa hannu. In ya kawo, in ya gama finally zai kawo mu. Zan yi endorsing in sa hannu, za mu buɗe file mu ajiye muku. Kin ji ko? Kai kuma Fadil, ka sani ɗaukar doka a hannu saɓa wa gwamnati ne. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da aka yi, kana da damar da za ka zo ka shigar da ƙara kamar yadda ku shigar da ƙara yanzu. Domin me? Kare abin da zai faru gaba wanda ba a san meye zai faru ba. Babu wanda ya san daidai. Dan Allah zuwa gaba in wani abu makamancin irin wannan ya faru, kar ka ƙara sawa a jikin mutum. Ka nemi hukuma, hukuma ta shiga ta ga yadda za ta raba wannan abu. Wannan shi ne.
Insha Allahu ranka ya daɗe, ba zan ƙara ba. Amma lallai ya sanya hannu akan wannan yarjejeniyar da za a yi shine kawai abin da muke buƙata.
Shikenan, ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Yanzu ga DCO nan kuna tare da shi, zai sa a rubuta takarda, in aka rubuta takarda za ku zo za ku saka hannu gaba ɗaya, kun ji ko? In ya so shi DCO zai dawo takardar, za a yi filing ɗinta, za a buɗe muku file. Allah ya kiyaye gaba. DCO, take care of them.
Dan Allah Nawaf, kar ka sa hannu a takardan nan. Dan Allah kar ka sa hannu.
Zainabu, ki haƙuri. Wallahi ya zama dole sai na sa hannu a takardar nan.
Ƙara mata. Ka mutu.
Soyayya sanin asali ga yaudara sanin asali to duka ya kun sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali.
Ke! Ta Allah rufe mana baki, wai ba za ki daina mana kukan banzan ba?
Saboda me zaka lallaminta ta daina kuka? Ta ci gaba da kukan dan babu buƙatar ta da za ta biya, babu wanda za ta juya a nan. Ta ci gaba da kukan mara mutunci.
Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Haka kika ce? Yanzu akan wannan bakin kadarar saurayi mara mutunci kike gaya iyayenki da ƴan uwanki magana? To billahi lazi in dai ina numfashi ba za ki aure shi ba, za ki san kin faɗi magana.
Rabu da ita mama. Wallahi ba ta isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Ko tana so ko ba ta so, duk wanda aka zaɓo wallahi shi zai aure ki. Baki isa ba, ba kina takamar ɗan uwanki ba ne shi? Ni da nake uwarki gaya min magana ki ga abin da zan miki.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Gaskiya sai yanzu na san ka cika ɗa. Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta. A ɗan kika gani. Ai da ki auri wancan ɗan iskan gwara ki mutu. Gwara da ka mata haka. Ga ƙarshen rashin kunya saurayi na ta je ya rama.
Ya
Shago ba in ya so mu zo mu ɗau gawar ki a gurin.
Mama, yarinyar nan fa abinta ta'azzara yake.
Ka san Munafuka ce za ta je ta janyo mana bala'i ta sha guba bi ta ɗakin. Shagiya kar ta sha guba.
Ya ta shiga zuciyata ba laifi na bane, haka Rabbana ya so, kuma kun sani. Na so kanwar abokina ƙauna ta yi mini, sanin asali ya sa dangi kallon banza suke mini.
Lafiya kuwa? Na ka zo gaba ki ɗaya haka na ganka a cikin damuwa sosai haka, lafiya kuwa?
Gaskiya ina cikin damuwa sosai. Kuma damuwa matsananciya kuwa. Domin babu abin da yake damuna kuma babu abin da zuciyata take yi in banda cike da nadama. Ina nadama matsananciya akan me yasa na sa hannu a takardar yarjejeniyata ta rabuwa da Asalamiya.
Wai kana so ka gaya min cewa abin naku sai da kai ku har ga police station? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Fadil ba shi da mutunci, wallahi tallahi. Ba shi da mutunci ko kaɗan. Ban taɓa sanin Fadil ba abokin zama bane a rayuwa sai yanzu. Ko kaɗan bai, wallahi bai kyauta abin da ya aikata ba. Kai, gaskiya abokina, wallahi Fadil ba masoyinka bane. To kai ka fita daga lamarin mutanen nan mana gabaki ɗaya. Ka fita daga lamarin su, ba masoyanka bane, ba son ka suke da alkhairi ba. Kaga mahaifiyar yarinyar nan fa ma, ita ma fa ba son ka take da yarinyar nan ba, ba dole bane ka rabu da su mana.
Amma me yasa ka ce haka?
To ai ni abin da na fahimta, ka gane, wallahi Fadil ba shi da wani buri illa ya jaza maka masifa da bala'i. Ba shi da wani buri illa ya ci mutuncinka a rayuwa, dama daman kawai yake buƙata. Kuma ina so ka sani, shi duk mutumin da yake neman ka da sharri, yake neman ka da masifu, to fa a bashi dama rana. Duk yadda za ka yi kaka bashi wannan damar. Don haka ni yanzu kawai abin da zan ƙara baka shawara a kansa a matsayinka na abokina, wallahi ka fita sabgar Fadil ɗin nan gabaki ɗaya. Ka fita sabgarsa gabaki ɗaya, saboda daman can mahaifiyar yarinyar nan ba son kai ma take ba. Saboda yanzu shi ma ya fito ya nuna maka zahirin fuskarsa, ya nuna maka zahirin cewa shi maƙiyinka ne na farko. Daman kawai dama yake jira ya ci mutuncin ka, ya ga ya tozarta haka a rayuwa. So wannan shine abin da nake baka shawara, ka fita daga sabgarsa, ka fita, ka fita, ka fita.
Haka ne duk abin da ka faɗa. Amma ina so ka sani, wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali ba. Sai dai kawai ka taya ni da addu'a Allah Ubangiji ya cire min soyayyar Asalamiya a raina. Domin ni na san cewar ko da na daina bibiyar ta, wallahi ita sai ta bibiye ni duk inda na shiga. Wannan shine babban abin ji da ƙalubale a tattare da ni.
Eh to, kai ma kuma abin da ka faɗa haka ne. To amma abin da nake so ka sani shine, kai ne wanda ya kamata a ce duk hanyar da ka san da cewa za ka haɗu da ita, ka daina bin wannan hanyar ma gabaki ɗaya. Ko hango mai kama da ita kai daga nesa, kawai ka canza hanya. Saboda ka ga yanzu magana ku tana gaban hukuma, kuma ka ga yarjejeniya aka yi, kuma wallahi idan ka karya wannan yarjejeniyar, wallahi ina mai tabbatar maka za ka shiga masifa. Wallahi za ka shiga bala'in da sai ka gwammace kiɗa da karatu wallahi. Wannan shine kawai ni shawarata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma wannan masifa da me take kama haka?
Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni ya zan yi da wannan masifa ta buka. La ilaha illallah.
Sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali. In ka duba abota, nufinka da cuta, ɗan uwa na zumunta na ɗauke ka kuma amini. Soyayya mai kai bawa ga halaka, In ban da so mai zai sanya a haɓaka. Na san ki sosai ke na so na sosai, gashi san har yayi rasai kowa ya shaida hakan ne. Cin amana sanin asali ga hiyana sanin asali ga soyayya sanin asali ga yaudara.
Namiji namiji. Haba abokina. Tun tsawon kwana nawa ina ta neman ka. Ban same ka ba, kai ma mun baka invitation ɗin nan.
Wallahi tallahi na gaya ma, ka san abubuwan ne. Yau ina kwada wata magana da zan ma.
Eh.
Ka san akwai wata cibiya ta alƙamar da ake ba da magunguna. Can naje ina gaya ma ake Taraba magunguna, ina gaya ma. Ya kamata ka ziyarci cibiyar nan saboda kai ma a baka magani. Na asalin ya ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya. Ka san menene mutumina? Yadda za ka yi auren nan, kai ma ya kamata in raka ka cibiyar alƙamar. Ka je a haɗa ka mutumina. Ina gaya ma wannan.
Shikenan. Na gode ma, ni dai yanzu gashi invitation ɗin nan shine makasudin dama haɗuwar mu da ni da kai.
Eh, abin da nake so kana ji ba?
Ni dai ka karɓi invitation ɗin nan.
Zan karɓa.
Ka raba waɗanda ba sani ba duka sanar da su.
Babu laifi.
Yawwa, to mu je. Na'am.
Sannu fa, ya wani abun da ya faru ne.
Ah, ni fa kwata-kwata ban fahimci ma me yake a ina kika dosa ma ni ban ma sani ba. Me yake nufi ne?
Wai baka san me ke faruwa ba ne dangane da matar da zaka aura?
To ina zan sani? To amma ko kina magana ne akan Asalamiya ne ko kuma ba haka ba?
Ƙwarai kuwa, ita nake magana.
To me ya same ta?
To ai tun safe ake neman ta. Babu ita, babu labarinta. Dan yanzu haka komai ma ya tsaya cak a gidan bikin.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina so ki ce min Asalamiya ce ba a gani ba?
Ni fa abin nan ya bani mamaki, ta tabbata fa yarinyar nan ta gudu kenan. Gobe ɗaurin aure a neme ki a rasa, wannan ma ba abin faɗe ba ne a gun mutane.
Muna cikin matsala ƙawata. Me ya faru, ina ta tafi? Ni ma na kasa ganewa. Ni fa ta nake fa wasa ne, kamar wasan ɗauki abin ba.
Mama, tabbas yarinyar nan ko ba na raba ɗayan biyu, tana ɗakin wannan ɗan iskan saurayin nata.
Ai wallahi tallahi idan na tabbatar da yarinyar nan tana can, wannan yaron ban san irin wulakancin da zan mai ba. Wallahi kotu ce za ta raba mu da shi, du abin da aka mai, du azabar da aka mai aka da ita, Allah dai ya sa ba ta gunshi.
Mama, wannan shine dalilin da ya sa zargin da nake tabbatar da cewar tabbas tana ɗakinsa. Kuma wallahi zan je, idan na je na same ta a ɗakin shi, wallahi sai dai duk abin da zai faru wallahi ya faru.
Ku kuma wallahi ba kuna zara ido ya mazarin tsire kuna kallon sama da ƙasa ba, wallahi idan na tabbatar da hannunku barin ke da kika ce min ta miki magana kun tafi, za ki ga yadda zan yi da ke wallahi.
Zan je yanzu in yawwa, zo zo.
Yawwa, sannu.
Dawo daga nan. Da kai ma za mu tafi.
Har yanzu shiru ko?
Dan Allah ka rufa mana asiri, ku je ku nemo ta. Amma ku fara duba ɗakin ɗan iskan can, in dai tana nan ku sassama shi tukunna kan ku taho min da ita. Ita ma ku ɓalla mata ƙafa ɗaya da hannu ɗaya ku kawo min ita.
Mu je.
Sai fa kin nuna min inda ta tafi, ba ta gaya miki ta ce ta je wani guba ba ki iya mata shawara ba, sai kin faɗa. In ba haka ba ba za ki fita a gidan nan ba, in ɗau taɓarya in rorrotse muku kai, na gaya muku.
Waye ne?
Soyayya ta shiga zuciyata ba laifi na bane, haka Rabbana ya so, kuma kun sani. Na so kanwar abokina ƙauna ta yi mini, sanin asali ya sa dangi kallon banza suke mini.
Wai waye ne? Amma da ka gaya min ko waye ne, ka gan abu mai amfani ne sai in zo, in ba mai amfani wani kaga ba sai na zo ba, saboda ba na ɗan jin daɗi ne. Amma fa rashin buɗe wannan ba zai sanya zargi a zuciya ko ma waye wannan. Gaskiya ina ganin abin da ya fi kawai in je in buɗe. Saboda ina tunanin idan zan iya dakatar da shi, sai dai in maƙale shi a bakin ƙofa. Amma
Soyayya mai kai bawa ga halaka, in ban da so mai zai sanya a haɓaka. Na san ki sosai ke na so na sosai, gashi san har yayi rasai kowa ya shaida hakan ne. Cin amana sanin asali, ga hiyana sanin asali, ga soyayya sanin asali, ga yaudara.
Kai lafiya ku ka fito wani a ruɗe a hargitse haka a firgice? Kai lafiya ku na gaba ki ɗaya wani ruɗe a wani firgice? Kamar baka cikin hayyacinka, sannan ɗazuma kuma na wuce na ga.
Ka ga me? Da gani?
Haba Naf. Kamar wani mara gaskiya, tun kafin kai ƙarshen zance na sai ka tare numfashi na, ai ka bari ka bi abin da zan faɗa maka.
Haba dai Salman, wani irin rashin gaskiya kuma. Kawai dai tambayan ka ne.
Na wuce ne na ga wurin naka babu kulli. Kuma ni na yi mamaki saboda ganin cewa ka daɗe baka fito ba, abin da baka taɓa yi ba kenan. Wato ganin hakan ya sa hankali na tashi sosai, saboda ka san yadda rayuwa yanzu ta kasance. Yanzu nan zaka ji an ce an waye gari babu mutum. To dama wannan ni shine dalilin da yasa na ce ni bari in zo ni da kaina in gani shin ko lafiya?
Wallahi babu komai. Ni ma nan yanzu da gani wallahi da ma shirin fita nake yi.
Okay. A to masha Allah, alhamdulillah, haka ake so ai. To ba dama ni yanzu bari in dan shiga ɗakin ɗauko fim.
Ah, me? Wallahi babu komai a cikin ɗakin nan da kake gani. Gaba ɗaya ya ƙare. In dai dan fiya wuta ne. In dai dan fiya wuta ne kakka damu, bari in baka ₦100 sai ka je ka siyo.
Kaga malam da ka da Allah. Yanzu zan ɗauki fiye wata, an gaya maka bani da kuɗin siya ne? Kai. Sai ku lafiya kuwa?
Sanin asali, sanin asali.
Salman kai haƙuri, ni ma yanzu zan fito, na riga na gama shirya.
Sanin asali.
Wannan gayan ba sai na ci uwarsa ba.
Duk inda ai kawai ai kawai. Haba da Allah. Ni na gaji da wannan abu mai ta abu ɗaya.
Wallahi sai na nuna mai waye ne. Shi ƙaramin ɗan iska ne. Bai san da wa yake magana ba. Haba.
Lafiya na ganku haka a fusace? Fadil lafiya? Ya na ganka haka fusace haka sai ka ce wanda zaka ci babu.
Kada larfe mun baki. Hanni zaka kalla ka ce mun sai ka ce wanda zai ci babu? Bayan ka san abin da abokin ka ya aikata, to wallahi tallahi ina mai tabbatar ma ya aikata babban kuskuren da wallahi ba zai iya kankare shi ba. Kuma in jin zan je zan ɗauki hukunci saboda wallahi wallahi yau sai ya ɗanɗana kuɗarsa.
No, Fadil, ya kamata hankalinka ya dawo jikinka. Ka san me kake cewa kuwa?
Sama nake cizo.
Wai kun san me kuke cewa kuwa?
Ba mu da hankali.
Kuma ina so ka sani, ka sanar da shi cewa duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba. Wannan daga baki na ya fito.
Fadil kaga, dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikinku. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba da wannan yanayin da kuka to ba.
Bai yi abin hankali ba, saboda haka mu ma za mu mai haukan kuma za mu nuna mai, amma mu haukan mu na ilimi za mu yi masa. Saboda haka yanzu za mu tafi, zan je wurin 'yan sanda, daga nan zan zo in same shi. Matuƙar na same ta a ɗakin shi, wallahi tallahi sai ya yi da na sani. In ya so yanzu kana iya zuwa kai ka gaya masa ko sai ta fita ta bar ɗakin nasa.
Je kawai.
Amma Fadil, Fadil! Ka gani? Tun da na baro ɗakin Nawab wallahi nake zargin haka a raina. Dole na san tun da har ya hana ni shiga ɗakinsa, dole akwai dalili. Haba, dole akwai dalili. Amma ko in dai har ya tabbata abin da suke zargi din hakan ne, cewa ya kirawo Aslamiya ɗakinsa, bai kyauta ba wallahi, bai kyauta ba. To amma yanzu suna magana wai 'yan sanda su ɗauko masa. Kai, abin nan kai anya ko ya kamata kai abin da ya kamata kawai in je gurin Nawab in dai har ya tabbata ya ɗauki Aslamiya. Farko mu fara mai da ita gidansu. In ya so kuma me daga baya ma ji da shi. Kai.
Sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali.
Kai na.
Soyayya ta shiga zuciyata ba laifi na bane, haka Rabbana ya so, kuma kun sani. Na so kanwar abokina ƙauna ta yi mini, sanin asali ya sa dangi kallon banza suke mini.
Asalamiya, kin san mutuwa za ki shi ne za ki tafi ki bar ni. Me yasa? Me yasa baki gaya mun ba? Da mun tafi tare, Asalamiya. Mene ne amfanin zamana a duniya, Asalamiya, babu ke? Mene ne amfanin rayuwata, Asalamiya, idan babu ke? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asalamiya, rayuwata ba ta da wani amfani inda babu ke tattare da ni.
Soyayya mai kai bawa ga halaka, in banda so mai zai sanya a haɓaka. Na san ki sosai ke na so na sosai, gashi san har yayi rasai kowa ya shaida hakan ne. Cin amana, sanin asali, ga hiyana, sanin asali, ga soyayya, sanin asali, ga yaudara, sanin asali. To duka ya kunsa komai cikinsa ya faru. A sanin asali shine ake kira daru. Hasanin asali zaki kamar faru. A sanin asali soyayya kama ya baru. A sanin asali, hasanin asali, a sanin asali.
Kai, ina ka samu su uwarsu? Ko kuma wa ka sa ya ɗauke ta?
Haba ranka ya daɗe. Ni babu ni babu ita fa, kuma har a police station an yi wannan yarjejeniyar da ni da ita. Kuma har yanzu akan wannan bakan nake. Wani ne ya ce muku ya ganta tare da ni da ita?
To amma ta yaya aka yi kasan shi ne wanda ya ɗauke ta?
Ai dama yallaɓai, ai na san ya taɓa ɗaukar ta. Kuma shi yasa muke zargin sa. Kuma maganar da nake ma har yanzu fa ba a ganta ba. Wannan shi dalilin da ya sa muka ƙara tabbatar da zargin nasa.
Kaga malam, abin da nake so in gaya maka, idan kai ne ka ɗauke musu ita, to ka gaggawa fito da ita tun wuri. Dan idan muka samu bayanai akan cewa kai ne ka ɗauke ta, alhalin kai mara ƙarya, wallahi sai ka ɗanɗana kuɗarka.
Ni babu abin da na sani game da ɓatanta.
Abin da ka ce kenan?
To ina fatan dai baka manta abubuwan da suka faru a baya ba dai ko? Kuma kana da yarjejeniya tsakaninka da hukuma, ka san da wannan dai.
Na sani ranka ya daɗe. Amma ai ko a police station ɗin da aka yi yarjejeniyar nan ba ta aka yi duk abin da ya same ta ni ne ba. Kuma kamar yacce na gaya maka, an ce babu ni babu ita, to kuma har a yanzu akan hakan nake.
Shikenan. Lokaci ne zai tabbatar da abin da ka faɗa ko kuma akasin haka. Sannan kuma bincike ne zai nuna mana alƙiblar inda ka dosa.
Cin amana sanin asali ga hiyana.
Don Allah, maganar da zan gaya maka ta ƙarshe. Kullum abu ɗaya muke yi. Idan har kai ka san kai ka ɗauke ta ɗin, ni ko wani abun ne ma zan baka, don girman Allah ka fito mana da yarinyar nan. Na barka lafiya.
Shi ne ake kira daru, hasanin asali zaƙi kamar faru. Asalin asali soyayya kama ya baru. Asalin asali, asalin asali, asalin asali ƙalubale akwai.
Salamu alaikum. Eh, kura ce na dawo da ita. Okay, eh, na biya kuɗin. Ga ta nan a waje na ajiye. Na gode maka. Na samu wannan basirar kafin su sami. Inda sun sami yadda ita ya kenan.
Soyayya ta shiga zuciyata ba laifi na bane, haka Rabbana ya so kuma.
Hakan ma Allah ya kare. Amma yanzu abin da ya kamata in yi, in je inda na ajiye ta kawai in ɗauke ta daga wajen.
Sanin asali ya sa dangi kallon banza suke mini. Yau gashi ta bar ni ta mutu, shi yaya zanayi? Kuma uzuri ina cikin wani hali mai wuyar sani.
Ina 'yata?
Asalin halina na baya na banza shi ya ja mini. Wai na kashe ƙanwar abokina kuma ba ni bane.
Ba ku ganta ba.
Kinga, mun je ba mu same ta ba, kuma mun je bayan ɗakin shi da muka je ba mu same ta ba, babu inda ba mu duba ba mu same ta ba. Amma yanzu mun ba da cigiya a gidajen rediyo da gidan talabijin, in Allah yadda za a ganta ma.
Ta ɗauka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai na aure da ƴata, ko ana so ko ba so. Kuma sai ta haifa min jikoki. Ni nan da wasa kuke ku gaya min. Allah na na.
Ku kama ta dan Allah, ku shiga da ita. Ku shiga da ita, ku kama ta. Ku kama ta.
Allah na.
Ku shiga da ita. Sait, yanzu ya kake ganin za mu yi? Domin ka ga dai yanzu duk wani kafafen yaɗa labarai, wani gidan rediyo, gidan talabijin, babu inda ba mu je mun kai sanarwar nan ba, amma har yanzu shiru babu labari.
Kai, wallahi ya Fadil, na rasa ma me yake min daɗi. Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki. Gashi iyayen mu kaga ba san yin abin da halin da yake ake ciki ba yanzu. Barantana mu je mu same su ma mu gaya musu.
Sai ka faɗa musu yanzu. Mu bari dai mu gani ko ɗan nan gaba kaɗan Allah zai bayyana ta. Saboda ka ga mu ma yanda iyayen namu hankalin su ya mugun tashi, kaga kaka faɗa musu a zo a yi biyu babu. Amma dai kamar yadda na faɗa ma yanzu ya kake ganin za a yi?
To ka gane abin da ya rage mana yanzu. Mu je mu samu 'yan social media. Kaga suna taimakawa wajen tallatawa, wala Allah a dace.
Gaskiya ne. To ai kawai yanzu mu je mu same su, don ina ganin abin da kawai dace kenan ne.
Shikenan, mu je.
Sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali. In ka duba abota, nufinka da cuta, ɗan uwa na zumunta na ɗauke ka kuma amini. Soyayya mai kai bawa ga halaka, in ban da so mai zai sanya a haɓaka. Na san ki sosai ke makina.
Gaskiya wannan abu akwai rikita-rikita a cikinsa. Wannan abu da ɗaure kai yake. To ni tunda nake ma a rayuwata, ai Nawab bai taɓa tare ni daga shiga ɗakinsa ba. Sai yau. Anya kuwa babu wani abu a cikin ɗakin nan nasa da yake ɓoye mu? Anya kuwa? Kai. To idan ma tunani na haka ne, Aslam ya ce a ɗakin nan, gaskiya ba shi ya kawo ta ba. Wallahi in ma Aslam ya ce yake ɓoye min a cikin ɗakin nan, sai dai idan ita ta kawo kanta. Of course. To amma kuma idan na koma ta can ɗaya ɓangaren, ita ma fa Aslamiya za ta iya guduwa. Domin ba san auren take yi ba. Ko kaɗan ba ta san auren nan, wallahi za ta iya guduwa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ko ya kasance ta gudu, to duk duniya babu wanda ya isa ya shiga ya fitar da Nawab daga cikin zargi wallahi. Babu wanda ya isa ya fitar da Nawab. Saboda duk duniya Aslam ya ce kawai in ta dawo za ta iya fitar da shi daga zargi. Ita ce kawai za ta iya fitar da shi daga zargi wallahi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawab ya shiga cikin masifa. Wannan masifa da me ta kama? Kai Allah. Allah ka ba wannan bawan naka mafita. Duk da shi ya jawo kanshi, amma dai Allah ka ba shi mafita. Allah ka ba shi mafita.
Cin amana, sanin asali, ga hiyana, sanin asali, ga soyayya, sanin asali, ga yaudara, sanin asali. To duka ya kunsa komai cikinsa ya faru. A sanin asali shine ake kira daru. Hasanin asali zaki kamar faru. Asalin asali soyayya kama ya baru.
Ai ba za ka ganta ba. Domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Cin amana, sanin asali ga hiyana, sanin asali ga soyayya.
Za mu je ka karɓi wayar domin yau za ka girba abin da ka shuka.
Yallaɓai, wallahi na san ko ba ku kama ni ba. Na san wa'adi na ya zo ƙarshe. Domin wallahi tun daga lokacin da asalin ya taɓa duniya, wallahi na fara lissafa ragowar kwanakin da suka rage min a duniya.
Kama min shi ne ce mana. You under arrest.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasanin asali. Ah, sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali. Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na. Ba ni ne na ba kuma sannan babu sani na. Tsautsai ne wannan ko jarabawar da ta faru. Sanin asali, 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 sanin asali.